Hanyar sa hannun muƙaddashin firaminista cewa da Hassan Masa'udu, gwamnatin ya dakatar da ayyukan jagorancin shugabannin bukukuwan sallar 18 Desambar da aka yi. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a ɗauka tun daga shugaban bikin sallar 18 Desambar Dosa Soga, na Maraɗi Kwalliya, na Agadar Sakani, na Tawa Sakola, na Tilaberi Candalo da na Zandar Sabuwa, to gaba ɗaya gwamnatin ya ce su dakatar da ayyukansu. Jaridar ta ce shugaban bikin sallar Difa Ingila kaɗai ne ba a taɓa ba. Ba mamaki ta ce shi akwai ɗan abubuwan da ake son a ga an kammala kamun shi ma daga baya ya bi sahun takwarorin shi. Jarida ta ce ya malam, idan aka yi lissahi aka sa ido ga irin yadda tarin ayyukan bukukuwan sallar 18 Disambar kin suka gudana tun farkon su, to fa a gano tilin tarin ayyuka da dama waɗanda aka yi na bikin 18 Desambar kin waɗanda ya zuwa yanzu sun taɓarɓare. Ta ce za ka ga irin tarin gine-ginen da aka yi waɗanda aka sa ha'yanci a ciki, yawancinsu duk sun lalace, sun dagargaje kuma an yi shiru. Ta ce malam, akwai tarin shance-shance waɗanda aka soma ayyukansu ba a kammala ayyukan ba, 'yan kwangilar sun arce, sun tone. Ta ce to kaga ko nan malam ya kamata a ce a wannan ɓangare ma na ayyukan gine-ginen bikin sallar 18 Desambar a gabatar da bincike na musamman ta yadda za a bankaɗo irin jama'ar da ba su cika alƙawulla ba na waɗannan ayyukan da aka ba su kwangila a waɗannan bukukuwa. A ita ce balantana ma a wani lokacin da ake ta ƙoƙarin ganin duk wani ɓarawo, duk wata ɓanna da aka yi a cikin ƙasar nan an bankaɗo ta. Jaridar Talaru ta kuma fidda wani sabon shafi na musamman wanda ta lakanin sunan Le Saviez-vous, wato wai ko kun san da cewa. Ajin farkon wannan sabon shafin jaridar shine wanda ya taɓa maganar cewa shin wai ko kun san da cewa a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi wanda ya gabata, ɗan takarar jam'iyyar PNPD a Kalkasa Alasa Intinikar ya yi ƙoƙarin tara ƙuri'u 30,937, alhali kuwa ɗan takarar jam'iyyar UDR Tabbat Ahmadu Bubakar Sise ƙuri'u 16,798 ne ya samu. Yayin da ana haka zaɓaɓɓun wakilan al'umma 'yan majalisar dokoki waɗanda suka fito daga jihar Tillabéri suka yi tsokaci da kuma korafin kira ga magabatan wannan ƙasar da su dubi halin da al'umma mazauna yankunan Tillabéri suke ciki, wato na fama da al'amuran taɓarɓarewar tsaro a waɗannan lokuta. Jaridar La Nation ta ce a cikin wata sanarwa ce ta gungun 'yan majalisar dokokin, dubutacin suka yi tir da Allah wadda akan hare-haren ba gaira ba sabai babu dalili waɗanda 'yan ta'adda ke kaiwa al'umma na ƙauyukan Tilaberi, wato musamman ma a wannan lokacin da suke gabatar da ayyukansu na noman damuna. Sun sanar cewa suna nan suna zaman jiran ganin a ɗage wannan doka ta hana hawan baburra a cikin yankin Tilaberi, a cewar jaridar ta La Nation. Yau to kenan kuma hau dakata. Shin wai ke faruwa ne akan yanayin halakar ƙawancen jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya da PNDS Tarayya ne kai? Jaridar Tubal Info ta caccako waɗansu bayanan na halin da ake ciki akan wannan ƙawancen na jam'iyyun guda biyu, musamman reshen Doso. Jarida ta ce tun bayan kammala zaɓuɓɓukan da suka gabata, al'amarin yanayin ƙawancen jam'iyyun siyasar guda biyu ya soma gurɓacewa, wato a tun bayan zaɓen kai dai aka fara ganin gargada da gurguwar tahiya tsakanin jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya da PNDS Tarayya reshen Doso. Ta ce rigingimin siyasa kala-kala suka ta faruwa, musamman ma ta ce a fannin haɗin gwiwar ƙawancen kwansaye zaɓaɓɓun mashawarta a gurin zaɓen magadin nan gari da makarabansu a cikin yankunan Doso. Misali, an ga inda jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya da Lumana Afirka suka haɗa kai a gaban PNDS Tarayya. Misali, garin Kwaigwalo, magajin garin na Lumana ne, sai gashi kuma jam'iyyar PNDS Tarayya wadda kwansaye guda huɗu ne kawai gare ta a Doso ta samu kujerar magajin garin a gaban jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya mai kujeru tara, mai kwansaye tara a cikin 22. Ta ce to malam kai dai daga nan ne kura ta soma surmuƙewa tsakanin ANDP da Tarayya. Ta ce rikici na baya bayan nan wanda ya bayyana shine wanda ya faru a ranar 10 ga watan Ut wannan wanda muke cikinsa, inda ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya ya ci karo da wani kullallen al'amari, al'amarin tsokana daga waɗansu manyan kusoshi guda uku na jam'iyyar PNDS Tarayya na yankin. Yomi ya faru ne kai? Jaridar ta Tubal Info ta ce abin da ya faru shine tsohon gwamnan birnin Dosso kana dan majalisar dokoki a yanzu cewa da Honorable Musa Usman shine ya ɗauki wata muhimmiyar anniya wanda da kan shi ne ya fidda maƙudan kuɗaɗe sefa daga cikin aljihun shi, wato da manufar a ƙara waye kawunna da kuma ba da horo zuwa ga zababbun mashawarta, wato sabbin konsaye, magadin nan gari da dai sauran makarrabai ma'aikata na ofishin magajin gari. Deputy Musa Usman ya ce ga kuɗi ya hidda, fatan shi shine ga cewa a ƙara waye kawunan wakilan al'umma konsaye ta yadda hakan zai sa su tafiyar da ayyuka na gari, wato daidai da yadda dokokin ƙasa suka tanada a cikin faɗin jihar Gaya.
Doso. Jaridar ta ce to wannan ita ce manufar ɗan majalisar dokoki Musa Usman, wanda daman kasan al'ummar yankin maza da mata ta shaide shi ga irin tashi générosité, wato sakin hannu, wato gabatar da ayyuka na alheri zuwa ga al'ummar yankin. Kyakkyawar halayyar ɗan majalisar Musa Usman, wadda ita ce tasa al'ummar yankin ta amince da shi a matsayin ɗan majalisar dokoki reshen Doso. Ta ce to sai gashi wannan muhimmiyar manufar ta Honorable Musa Usman ta zame wa waɗansu 'yan siyasar abin kushewa. Ta ce kaga kau da farko da ɗan majalisar dokoki Musa Usman ANDP da ɗan majalisar dokoki Muhammad Haruna na PNDS Tarayya, dukansu daga Gaya, da farko kaga haɗa kai suka yi domin su dinga gabatar da ayyuka na alheri zuwa ga al'ummar yankin su. Daga baya ne halakar tasu ta samu cikas, kowa ya kama gaban shi, inda ta ce a nan ne shi Musa Usman kin ya zaɓi da ya cika aniyya da ya ɗauka ta fatan ganin an ba da horon ga waɗannan conseillers. Babu wai kai na wannan siyasa ne ko a'a, dukkan su conseillers na yankin Musa Usman ya ce a gama su gaba ɗaya a ba su horo, a waye musu kai, a ƙara musu ilimi. Ita ce manuwar shi. Jarida ta ce kai dai malam, a lokacin ne magajin garin Gaya ya aika sakonnin goron gayyata a cikin ofisoshin magadin nan garin yankin na Gaya. An gayyace shi da ya halarci wannan zaman taro na ba da horon. A cikin conseillers 87, conseillers 55 suka amsa kira a gaban babban jami'in da zai ba da horon, wanda ya fito daga ofishin ministan cikin gida. Ta ce ai ganin alamomin neman kawo cikas ga wannan zaman taron, sai shi dan majalisar dokoki Musa Usman ya yi ƙoƙarin kiran takwaran shi Député Muhammad Haruna na PNDS Tarayya, ya kara mishi bayani na cewa wannan taro muhimmin taro ne na ba da horo, saboda hakan zai sa conseillers yankin su samu ƙarin ilimi. A lokacin take yanke shi Député Musa Usman na ANDP ya yi kiran babban magatakarda na ofishin gwamnan Doso, shi ma dan PNDS Tarayya ne, ya yi ta kiran shi SG gouvernorat kin, ya ki ɗauka kiran ɗan majalisar dokoki Musa Usman kin, duk da cewa tsohon mai gidan shi ne, wato tsohon gwamna ne na Doso ke kiran shi, amma ya ki ɗauka. Ya yi ta kiran shi bai ɗauka. Ta ce a nan da kai dai da kan shi Député Musa Usman kin ya je har cikin buron préfet Gaya, shi ma dan PNDS Tarayya, domin shi préfet Gaya ya jagoranci bikin buɗe zaman taron na ba da horon wanda za a yi. Ta ce a nan kuma kai dai hallau SG gouvernorat kin Doson ya samu ci ga préfet Gaya, shi ma préfet Gaya ya nuna kiyawar shi. Daga abin kai dai abin mamaki, daga nan ne sai shi ta ce député Musa Usman kin ya kama hanya ya zo gurin wannan zaman taro, ya taho ya tarar da conseillers ga sanan sun kai sama da mutum 50 suna zaman jira a buɗe wannan zaman taro. Député Musa Usman kin ya ce to tunda abin ya kawo haka, yana buƙata ga su mahalarta wannan zaman taron da su amince a ɗaga wannan zaman taro na ba da horon har a samu jituwa tsakanin shi da takwaran shi dan majalisar dokokin tarayya. Mahalarta zaman taron suka ce ina, ai wannan taro sai an yi shi, ko da ma ta kasance babu conseillers PNDS Tarayya, su ga da aka taru a wannan wurin taron na ba da horo, ganin mahimmancin shi yin shi za a yi. Kai dai malam, ta ce conseiller guda kaɗai na PNDS Tarayya wanda ke cikin wannan zaman taron, shi ma ta ce da ƙarfin ciya wato waɗansu militant kin suka zo suka fidda shi daga cikin wannan zauren taro. Jarida ta ce yau shi SJ na gouvernorat hada ma 'yan jarida na ORTN hana su ya ɗaukar rahoto na shi wannan muhimmin zaman taro, wai cewa wai wane ne député Musa Usman kin bai gaya mishi ba da za a yin wannan zaman taron. Alhali ko kaga ta ce shi da kanshi Musa Usman kin ya yi ta kiran SG gouvernorat kin bai ɗauka ba. Ta ce rigingimin duka sun samo asali ne tun lokacin da tun a yankin Yelu, wato cibiyar shi député Musa Usman, wato yankin Yelu inda jam'iyyar ANDP Zaman Lahiya ta lashe kujerar magajin gari a gaban jam'iyyar PNDS Tarayya. Ta ce wato in ba haka ba, ta yaya ne za a yi a ce kai zababben wakilin al'umma ka ce za ka hana 'yan jam'iyyar ka da su halarci zaman taron ƙara ilimi na ayyukan gina ƙasa da kuma na tattalin al'ummar da ta zaɓe su? Jarida ta ce to da fatan dai shi ɗan majalisar dokokin jam'iyyar PNDS Tarayya kin Muhammad Haruna shi ma zai yi koyi da député Musa Usman, wato shi ma a gadin zai iya ɗiba kuɗi daga cikin aljihun shi irin kamar yadda député Musa Usman kin yayi, wato ya koyi ga irin wannan halayya ta député Musa Usman kin, saboda ka san yanzu shi wa Musa Usman kin a yankin ya zama abin koyi. Shine ba da misali. Ta ce kai kuma ko da yake ma dai ga irin wannan halayya da ket in shi wannan babban magatakarda na gubernar Doson zai iya gabatar da aikin gaskiya na jagoranci idan har ma ya samu mukamin na gwamnan jiha. Kuma ma ta ce kar ma ya zaƙe, sai ya ɗan dakata har ya ga tabbacin samun wannan mukamin na gwamnan jiha. Ta ce saboda wannan kujera ta gwamnan jiha birnin Dosso kujera ce wadda take tarin mabukata masu yawa a cikin 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya na gasken ma, 'yan tarayyar na gaske, a cewa jaridar ta Tubal Info. A wani labarin ma na baya na cewa a wata majiyar wato tuni.